Mustapha Z1 TV, duniyar nishadi.
Allah wadaran naka ya lalace.
Lafiya kuwa?
Da sauƙi dai.
Menene ya faru?
Matsala dai ce.
Akan me kake magana?
Akan matasa ne da suka tsunduma harkar shaye-shaye.
Ya zama dole mu nemi mafita.
Shin wai ko yana da wani amfanin da mu ba mu gane ba ne?
Ban ga amfanin ta ba.
Kuma gashi ba wanda zai iya dakatar da su dai da ƙarfi.
Babu wanda zai iya.
Gaskiya ne.
Shin maye ma illar shaye-shaye?
Shaye-shaye ita ce hanyar farko da take ingiza mutum wajen aikata manyan laifuka, ciki kuma har da kisan kai.
La hawla wala quwwata illa billah.
Yanzu kai a cikin wannan yanayin zaka ci gaba da zama? Shin baka tunanin shaye-shaye zai iya saka ka aikata aikin da na sani? Shin baka ganin wani mashayin gashi can a bola ya haukace? Shin kana so ka kasance a cikin irin halin su? Ya kai dan uwa matashi, shaye-shaye zai iya sa ka zama dan fashi da makami. Shin zaka so ka kasance a cikin wannan bala'in? Ka sani, ƙaramin abu ne yake zama babban al'amari. Wataran zai iya tsindima ka bala'in da ya fi na wannan. Ka sani babu wani aiki da shaye-shaye ba zai iya saka ka aikata ba. Ka sani a lissafin masu mutuncin anguwa baka ciki.
Exactly.
Shin me zai hana kai yaƙin guduwa da mutuncinka? Da za ka nemi shugabanci sai an jefe ka da wannan mummunar kalmar.
Kai.
Da za ka nemi aure za a jefe ka da wannan mummunar kalmar. Ko da ɗan cikinka sai an jefe shi da wannan mummunar kalmar. Ko da ko shi baya shaye-shaye. In baka tsoron guduwa da mutuncinka, shin mutuncin 'ya'yanka fa? Shin mutuncin iyayenka fa? Wannan shaye-shayen babu wata riba a cikin shi, sannan zai zubar da kima da mutuncinka, sannan ka rasa hankalinka, kuma ka yi asarar kuɗinka. Shin abun alfaharinka ne yau ɗanka ya kasance yadda kake? Aboki na ƙwarai guda ɗaya ya fi abokani dubu marasa kirki.
Gaskiya ne, Allah ya ba albarka.
Duk abokin da zai canja maka ɗabi'arka mai kyau zuwa mummuna, wannan ba aboki ba ne.
To yanzu me abin?
Mu yi ƙoƙari kawai mu gyara. Ya kai ɗan uwa matashi, mu shawara kawai muke baka. Sai ka yi ƙoƙarin hana kanka kafin ka hannu.
Wannan ka faɗa kanka tsaye.
Wanda bai shiga ba kar ya fara.
Daga yau babu wanda zai ƙara.
Yawwa. Alhamdulillah.
Gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba.
Eh, haka ne.
Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye mu gabaki ɗaya.